لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi daren Talata, 13 da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 12 da watan 1 miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na matnar risala ta Abi Zaid al-Qayrawan alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na An-Nur da yake wannan unguwa ta Maɓoyar Amare a wannan ƙasaitaccen na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda kuma wannan shi ne darasi na 26 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guje mata. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Za mu tashi faɗar malam: babu ma yuf'alu bil muhtadari wa fi ghusl al mayyit wa kafnihi wa tahnitihi wa hamlihi wa dafnihi. Babin da zai mana bayani game da yadda ake wa wanda al-muhtadar, ya gace al-muhtadar shine wanda ajalinsa ya zo, wanda alamun mutuwa suka bayyana gare sa, shine al-muhtadar. Wa fi ghusl al-mayyit, da kuma yadda ake wankan gawa, ya ake magawa wanka, wa kafnihi, kuma ya ake magawa likafani, wa tahnitihi, kuma ya ake wa gawa ake sanya mata tirare, shine tahnit, wa hamlihi, da kuma dokar ita gawar, ya ake dokar ta ake ta gidanta, wa dafnihi, kuma ya ake turbuda gawa. Duka su wannan aikin waye kuma ya ake yi? Mu ji shin yadda muke yi haka ake yi, haka ne sunna ta karantar? Me bid'a daga cikin abin da ko muke aiwatarwa? Malace wa yustahabbu istiqbalul qiblati bil muhtadari. An so, mustahabbi ne, idan kana kiyar mutum sai kaga alamun mutuwa sun bayyana gare sa kamar ba zai tashi ba. Kusan akwai alamu da ake gane mutum ba zai tashi ba, akwai alamat wanda ma'aikatan jiya sun san da wannan. Haka dattizawa mutanen da sun san da wannan abun. Wal alamu yara yara wannan karatun bai ka gare mu ba, amma dai akwai alamun da ake gane mutum ba zai tashi ba. Sai wani ikon Allah. Wa yustahabbu, to in aka gano haka, in ya kamata yi shine istiqbaluhu alqibla, a fuskantar da shi ne fuskanci alqibla, ma'ana inda ake bautawa Allah subhanahu wataala. Ina fatar mu fahimta. Abu na barin da za a yi shine a fuskasa ya fuskanci alqibla, ya kalli gabas kenan ko. Wa ighmaduhu idza qada, idan kuma ya cika, idan ya rasu, Allah ya masa wafati, to kuma sai ka a rintse masa, a shafe idanunsa. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa innar ruha idza kharaja tabi'ahu al-basar. Ruhi na dan Annabi Adam in ya fita, idanu na biyarsa, ido yana biyar ruhi, ruhi a inda ake da shi sama kenan ko. To idan mutum ya mutu, in ka zo shi ka shafar masa da ka shafi idanunsa, ka shafi idanun. Wa yulaqqanu la ilaha illa Allah inda al-maut. Idan aka ga yana akan magagi, ya zo alama gargara, to kuma sai a laƙana masa ya ce la ilaha illa Allah. Ya ake ce mene talqini? Kusan so da dama al'umma bata fahimci ya ake me ake na talqini ba. At-talqin shine an tarfa sautaka inda al-muhtadar, ka daga sautinka a gun wanda bai da lafiya, ma'ana ka dan faɗa sama sama la ilaha illallah, Ya ji ko zai doka ba ce ba za ka yi ka ce la ilaha illallah ba, ba shi ba ne talqini. Za ka faɗa ne yana ji, shi ake cewa talqini. Kana zaune sai ka ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana jin ka. To in ya riƙe wannan kalmar ya maimaita har ya cika da ita, to da ikon Allah subhanahu wataala ya cika da imani kenan. Dama akwai alamat da ake gane mutum ya cika da imani. Akwai alamomin da ake gane mutum ya cika da imani. Daga ciki shi da mutum ya cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ya arzuta mu da wannan kalmar. Annabi Muhammad ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda zancensa na ƙarshe a duniya, kalmar ƙarshe da ya faɗa a duniya ita ce la ilaha illallah, to in aka tashi kiyama zai shiga aljanna. Ina fatar mun fahimta. Allah ya sa mu cika da ita. To wanda yake jiya mara lafiya, kaga kenan akwai kula da mi, ya kula da cewa idan wasu talqinin la ilaha illallah. Idan kuma alamun mutuwa ba su bayyana gare sa ba, to kuma ya dinga umarta sa da yi sallah a lokacin da sallata lokacin ta ya zo. Mala ya ce in qudira ala an yakuna Tehran, in kuma zai iya ya zamanto a cikin halin tsarki, to ana son haka. In zai iya tashi, misali in har za a yi masa arwalla, shi wannan wanda ya aka ga alamun kamar ba zai tashi ba, in har za a iya masa arwalla, to shikenan fa ni'ima, sai ya zamanto a cikin tsarki. Wa ma alaihi tahirun fa huwa ahsan. Sannan kuma idan har zai iya kasancewa akan abun da yake tsarkakakke, to an yi son haka. Litudrikahu almaniyatu huwa tahir, dan mutuwa ta riske sai yana bai tsarki, yana cikin arwalla. In son samu ne zai iya yin arwalla ko ai masa arwalla, to abu ne mai kyau. Kuma in son samu ne ya kasance abin da yake kwanci a kansa abu ne mai tsarki, shi ma wannan abu ne mai kyau, ana son haka. Amma fa ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, abu ne kyakkyawa hasanun, ba ce wajibi ba ko kuma mustahabbi, an so kai wannan. Mafhum? Malace wa yustahabbu alla yaqrabuhu ha'idun wala junubun. A lokacin da yake a wannan halin bayan Allah ya masa wafati, an so, mustahabbi ne, mustahabbi ne a lokacin da yake cikin halin gargaran da kuma lokacin da ya rasu, an so kad mace mai haila ta kusance sa, wala junubun, ko kuma mutum da ke da janaba. Wannan wasu zance daga cikin zantukan malaman Malikiya akan cewa ba a son mutum mai haida, mace mai haida ko namiji da ke cikin da ke da janaba ya kusance sa, saboda nisantar kazanta. Duk da wannan ba abun nan ba ne, in ba wanda zai kula da shi sai wa'annan mutanen, ba illa ba ne. Malati shi ma an so inda dama, ba wajibi ba ne. Wa arkhasa ba'd al-ulama fi al-qira'ati inda ra'sihi bi surati Yasin. Yace wasu daga cikin malamai sun rangwanta ar-rukhsa, rangwame, sun rangwanta karanta suratu Yasin akan mamaci. Walam yakun zalika inda Malik amran ma'mulan, amma dai a mazhabar Malikiya ba abu ba ne wanda ake yin sa, wanda ya zamanto abun tabbatarwa a mazhabar, wanda baya ma daga cikin sunnar cewa a karanta wa mutun Yasin in ya mutu. Wasu daga cikin masu suke ihtimalin wannan, sai dai ba abin da aka faɗi da mutane aka ba ne, baya daga ciki cewa a karanta mutun Yasin, a sauke masa Qur'ani ya mutu, a yi masa sadaka, duk wannan bayan kai ne zaka wa kanka in kana rayi. Idza mata al-insanu inqata'a min 'amalihi illa min thalathin. In mutun ya kwanta dama, duk aikin da yake aiwatarwa na duniya sun tsaya banda abu guda uku. Daga idan mutun yana son lada ta riske sa yana cikin kabari, to kawai ya bar abu guda uku a duniya. In kai ukun cikin ɗaya cikin ukun nan, da ikon Allah, alƙawali Allah ya wa manzon Allah cewa duk wanda ya cika da wannan abun, to za ta riske masa cikin kabari. Sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Sadaka jariya abu guda bakwai ne. Sadaqatul jariya abu guda bakwai ne: gina masallaci, gina makaranta, sayan littafin karatu ka baiwa ɗalibai suna ciki, shuka itaciya. Mun fahimta ko? Na huɗu, na biyar, gina rijiya. Na shida daga cikin sadaqatul jariya shine ɗaukar yaunin Karatun ɗaliban ilimi, su je su yi karatu. Mun gane wannan na cikin sadaka jariya, kuma gyara hanyar abin ga gyara hanyar musulmai. Wannan na cikin sadaqatul jariya. Yanzu da zaka zuba kuɗin kai hanya a inda babu hanya, duk musulmin da ya taka sai Allah ya baka lada. In ka shuka itaciya, duk dabbar da ta zo ta kwanta ƙarƙashinta da duk mutumin da biyo ya zauna ya huta ƙarƙashinta, sai Allah ya baka lada. Shi yasa shuka itace akwai lada, ba sai an cika shuka ba, kowa ya shuka itace. Wannan Allah baka san ƙwaro nawa zai zo ya zauna ba. Tsuntsu ya zo ya kwanta, wace ce ya zo ya kwanta, waye ya zo ya kwanta, duk abin da zai kwanta sai Allah ya baka lada wallahi. Haka gina rijiya ko kuma forage a yanzu kai mutane forage, sadaka fi sabilillah, zuwa ɗibi ruwa kyauta, ruwan Allah, duk wanda ya sha ya ibada, wallahi sai Allah ya baka lada, sadaka jariya ce. Haka gina masallaci, in kai da ikhlasi, in kuma ai akwai shuruɗu da ake gina masallaci, akwai sharuɗa da malamai suka gandaya kafin a gina masallaci. Ya zama to duk unguwar babu masallaci, eh, ɗaya kenan. Al'umma tana takura ba masa, amma in akwai masallaci a wata unguwar, bai halitta ka gina masallaci, baya halitta, sai kai wani abu wanda ba shi ba. Gina makaranta haka shi ma sadaka jariya ce. Ka sai littafi Qur'ani ko kuma littafin karatu wa ɗaliban ilimi, ka raba su yi karatu, duk matsalar da ya gane yawan wani bayanin ta, to sai Allah ya baka lada. Yanzu wannan littafi wanda ya saya min shi, duk karatun da za mu muka saurara, wallahi sai Allah bai wanda ya sai shi lada. Duk karatun da za a yi kuma, duk wanda ya saurara, duk inda yake, shi ma sai an bashi ladar. Ko kuma ci karatun, sadaka jariya kenan, ɗaya kenan. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da Allah ya baka na addini ko kuma na fasaha na rayuwa, sai ka koya mu ne ci abinci cikin sa, kai ma sai Allah ya baka lada. Haka ilimin addini kai da mutum ya iya bautar Allah, sai Allah ya baka lada. Aw waladin salihin yaɗu lahu, ko kuma ɗa nagartacce, ɗa na kirki da ka tarbiyyantar, ya maka addu'a tana iske ka. Sabanin wannan, ba abin da ke zago mamaci. Duk abin da za a ce ai kaza, cuwa cuwa ce ake yi, ba wani abu da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka daga ni har ku, kowanne ya tunanin to wanne zai bari kakin ya je kabarin sa, dan zuwa kabari tilas dole ne ko sai an je. To Allah ya babu ikon barin ababe na gari kafin mu tafi kiyama. Jama'a, mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Malike cewa walam yakun zalika inda malikin amran ma'mulan, ba wani abu ne na a zo a gani abin da mazhabin Maliki ta doka cewa za a yi bihi. Wala basu bil bukai. Malai ce ba laifi idan dan uwanka ya rasu, Allah masa rasuwa, bil bukai bid dumui, ka zubda hawaye, ka zubda hawaye, kaga hawaye suna kwararo maka, ba laifi ba ne dan kai ka zubda hawaye hina idan a wannan lokaci. Wa husnul ta'azzi aw at-tasabbur ajmal. Sai dai malai ce kyakkyawar at-ta'azzi, alhini, da Hausa ne ce ta'azziya, ma'ana alhini, jaje, kyakkyawan jaje shine mafi ƙauna. Wat-tasabbur ajmal, kuma yin haƙuri shine mafi kyawu. Ka jure, ka danna zuciyarka. Akwai zafi rishin dan uwa, rishin mahaifi ko mahaifiya ko uba ko da ko mata da makamantan wannan, amma ka jure, ka haƙura. Akwai mutane da ba Allah yake ba aljanna ta dalilin Allah ya jarrabe su. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa duk wanda Allah ya bai wa da, yana tsananin buƙatar ɗan, sai Allah ya karɓi ɗan da Allah ya baka, to Allah zai turo mala'iku su ji me zaka faɗa. Lokacin da aka haifa maka ɗan da, sai aka kawo maka labarin ɗan da Allah ya baka, Allah ya masa rasuwa, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai Allah ya ce mala'iku, sai Allah ya tambaye su ma za qala abdi, mi bawa na ya faɗa? Sai ya Allah, ga abin da ya faɗa, ya mai da al'amarin sa gare ka. Sai Allah ce ibnu lahu baitan fil jannati wa sammu lahu baital hamd, ku gina masa gida cikin aljanna. Ina fatar mu fahimta. Da haka kuma ya zo a cewa duk wanda Allah ya ba diya biyu uku suka rasu ya haƙura, to zai za su zamanto kunna lahu hijaba minan nari, sun zamanto shamaki tsakanin su da shiga wuta. Ina fatar mu fahimta. To kaga ana buƙatar mutum ya juri, ya jajirce, kai haƙura, ka ba zuciyarka haƙuri. Lokacin da Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ɗansa Ibrahim ya rasu, manzon Allah yana kuka, ya ce innal ayna latadma, idanuna zub da kwalla, ya ce kuma zuciya tana kadawa, tana alhini, ya ce wa inna ala firaqiya Ibrahim la mahzunun, wannan bakin cikin rabuwa da ke. Sai a nemi lada wajen Allah subhanahu wataala. Da haka mutun yayi kyakkyawan ta'aziyya. Muka ce ta'aziyya shine juyayi da kuma alhini, wat tasabburu ajmal, kuma mutun ya jure, ya baiwa zuciyarsa haƙuri, ya dage, ya cije, shine mafi kyawu liman istata'a, da wanda yake da halin yin haka. Kusan yin haƙuri ba kowane mutum yake yi ba. Akwai mutuwa guda uku duniya sun fi kowace mutuwa zafi, inji mutane. Race suke cewa, mutane masu hikima suke cewa mutuwa guda uku tana da matsananciyar zafi a rayuwa. To wacce ce da wacce da wacce da wacce muke? Uwa da uba. Eh, sanadiya mata ko miji, mahaifa ɗaya, ɗiya biyu, ɗayanka biyu, sannan kuma mata ko miji, musamman ma a ce mijin ya rasu ya bar mace. Kun fahimta? Miji in ya rasu, idan namiji ya rasu ya bar mace da yara, ta fi kowa yaran, inda ana son juna kuma an yi auren ƙauna, to abin yana da wuyar ta dan abun nan kinsa. Amma in namiji ne mace ta rasu, to wata uku ma zai karo wata ko sai a wuce wurin kawai. Ba ka ba ne, ita abun yana dan abun nan kinta, kuma yana da wuyar ta saurin manta wasu ababe. Allah ya sa mu cika da imani. Malace wa yunha an surahi, an hana kururuwa, an hana kuwa, mutum ya wayo na mutu na ga arkani na, wannan an hana sa. Wanni ya hata da kuka mamaci, ta ina zaka sa kaza, za mu sa kan mu ka mun mutu mun ga arkane mun lalace, duk ba a yi shi niyaha. Mafhum? Ana yi ko ba? Har yanzu ana yi ba. Jahiliyyar ta farko har yanzu ana yi. Malace yunha, an hana, ma'aikin Allah ya hana, ba a yi, ba a kuka, ba a kuka. Da jahiliya suna da wani abu guda, idan mutum ya mutu to masoyansa sai su ɗauko masu kuka, biyan mutane ake suna kukan ba, sai a biya su kawai, in aka mutuwa suke kuka su kawai sana'a suke nan. Har yanzu akwai su Egypt, har yanzu a Egypt akwai su, ban sani ba nan ana wasu Kirista ko? To Allah ya roha asiri, Allah ya gafarta mana. Cikin musulmi ma ana samun masu kuka. Kuma yanzu zaka ga cewa so tari wani abu akwai munafiki cikin al'amarin, sai ga mutum an ga masa rasuwa, musamman ma mata, ba a tashi kukan sai a shigo gidan mutuwar, sai ga ta tsalle ta faɗu, ana ba ta Allah ya sauke. Jahilci bai yi ba, wannan duka laifi ne a musulunci. Wa yunha an surahi, an hana kuwa, wan niyati, da kuma kururuwa akan mace, da tsaga tufafi, da bugun huska, ana mare huska duka, a aske gashin kai, dama ta haka aske gashin kai suke duk. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya hana. To ya ake mu mamaci wanka? Yanzu wannan abin da ya shahi abin da ya kamata aka hana kenan ko? To akwai wani abu da ake shine gidan mutuwa in aka mutu zaka duk ana tattare kaya sai a rihe. Shin wannan sunna ce cewa duk a tattare kayan abun nan? Yana da alaka da addini ko bai da alaka da addini? Ba da alaka da addini wannan abun da ake yi na cewa duka sai a ga misalin kini da ake ko a sa da rori a rihe. Ba mi alaka shi da wancan, ba shi da alaka. Abin da yake da alaka shine kawai abin da musulunci kanta shine jana'iza da kuma yadda ake wanka da sauransu. To ya ake magawa wanka? Malace walaysa fi ghusl almayyit haddun, game da yi gawa wanka, mamaci wanka, ba iyakance adadin da ya kamata kai ba, ba iyakance ba, ba a ce kai ɗaya biyar ba ko da uku ko kuma ɗaya, a'a, babu limit. Abinda ake da buƙata shine a tsaftatar da mamacin, a tsaftatar da mamacin. Walakin yunqqa, abin da ake wa shine a tsaftatar da shi, a tsaftace sa. Wa yughassalu witran, ana son a masa wanka ya zamanto wankan ya zamanto wutiri, miyawan wutiri. Abinda ake so shine ai ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13 ko 15 ko 17 ko 19 ko 21, shine wutiri.
Daga buƙatuwar shi mamacin, daga yanayin jikinsa, in jikin na buƙatar wanki, wanki ɗaya ya wadatar, wanka guda ɗaya ya wadatar, to an ƙare. In kuma wankan gudan ba zai fitar da abin da ke gare sa na datti ba, sai a ƙara aje uku. In aka yi ukun bai wadatar ba, sai a je biyar. In aka yi biyar kin bai wadatar ba, sai a je bakwai. Daga nan ko sai ana ya kammala tsaya. Ina fatar mu fahimta, shi ne abin da malai ke nihi. Wa yughassalu witran. To da ni ake wankan gawa? Bima'in wa sidrin, da ruwa da kuma magariya. Ruwa da magariya. Ana so a samu ruwan magariya. Ruwan magariya mana kunnan magariya ne ake da buƙata a nan. Kuma kunnan magariya in suna abushan ma sun fi ba da kumfa bisa da suna da danyi. Eh, a samu in akwai garin a wasu ranar ga ana tare da gari. Ita garin magariya ba da mamaci ba, da kowa mata da amfani. Asidir mun sha bayanin cewa ana maganuka da ita. Kai fa ko baka yi magariya karatu ba, in dai har zaka dinga shan ta haka, to da ikon Allah zaka samu saukin wasu ababe na cikin jikinka, ka gada ka gani. Sannan kuma tana taimakawa gidan da ke da kai magariya, to aljannu ba sa tsayawa ciki. Eh, gidan da ke da kai magariya, aljannu ba sa tsayawa ciki. Eh, mai kayan nan ta da matuƙar amfani malam. Ina ba da mun fahimta. Kuma akwai haɗin da ake yi wanda yana ibtalu sihir, yana wanke, yana walwala sihiri da kambun baka. Ka yaro ma in bai gane karatu ana hada masa magani da magariya fa. In yaro bai ganewa a makaranta, a boko da islamiya yaro bai fahimta, to akwai da ake hada masa magani da magariya. Sai dai muna maganar mutuwa ce kuma ba maganar magani ba. To wallahi aka zo cikin karatu na gaba sai a bayar ko malai ce wa yut'al fil akhirati kafur, ana sanya kafur. To a ina ake sanya ruwan magariya? Ruwan magariya su ake amfani da su a ƙarshe. Idan za a yi mamaci wanka guda uku, to ruwan biyu za wanki wanka biyu da za a yi, to za a masa da ruwa haka nan, ruwa zalla. In aka zo na ku sai a sanya sidira, a sanya magariya a wanke shi da shi. Mun fahimta ko? In kuma guda ne za a yi, to duka sai a sa magariyan ciki, duka sai a masa ya wadatar, an wuce wuri. Wa yuj'al fil akhirati kafur, in aka zo a ƙarshe kuma sai a sa masa kafur cikin ruwan da za a wanke na ƙarshe, to sai a sanya kafur. Wa tustaru auratuhu, to kuma sai a rihe al'aurarsa. Za a zo da mamaci ne sai a dan kwantar da shi. Ana son ganin da za a gawa wanka ya dan dago kadan, ya dan dago kadan, in aka kwantar da shi kan yana dan san kafafun suna dan ƙasa, sai da in aka yi masa wanka, in aka zuba ruwan, ruwa za su iya gangarawa su sai ƙasa. To abu na farin, in aka zo duk wani abu da yake cikin mamaci cirewa ake yi, kayansa gaba ɗaya, mantir ana cire ta, zobe cirewa ake yi. Eh, zobe da ke hannun mamaci cirewa ake yi, na azurfa ne cirewa za a yi, mace na zinariya cirewa za a yi, yana cikin kayan magada, don ba abin da kayan magada ba za shi ba ne. Ko kun bayanta? Idan aka cire sa gaba ɗaya, to ba za a cire sa tsirara ba, za a rufe al'aurarsa ne, za a rufe al'aurarsa, ma'ana daga cibiya zawa guwayya, sai a since masa kaya. To idan aka since kayan, mace wala tuqallamu anfaruhu, ba a cire masa akahi. In yana da akafe, ko da an ga aka shi masa yawa, ba za a cire ba. Wala yuhlaqu sha'ruhu, kuma ba za a aske masa gashin kai ba, ba za a aske gashin kai ba, ba za a bi ba, ba za a cire akahi ba. To gummace za a since gashin ta ko ba za a ji since ba? Wasu malamai suka ce za a since, in tana da kalmisa kanana za a since a mata dunkulle guda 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 uku. Wasu suka ce a'a, ba sai an since ba, in har sincewar zai zama to jidali sai a bari, ba dole bace. Ina fatar mu fahimta. Abin da yake wajibin shine da ai wankan. To wa yuqsaru batnuhu asran raqiqa, sai a dan matsa tsakin sa, matsa sassauta, kada ka danne shi da ƙwarai. Idan mutun ya rasu yana saurin sandarewa, sannan kuma duk wata kafa a cikin tana budewa, duk wata kafa a cikin sa tana budewa. Yadda ka san idan mutum yana barci duk wata kafa a cikin tana buɗe.
Akwai kafafuwa, kafofi na cikin jikin shiga jikin mutum. To wannan kafofin duk da suke yi. To ana buƙatar a dan matsa cikin mamaci, in ji malai ce asran raqiqa, matsa sassauta, saboda mi in akwai wani abu a cikin sa, to wannan abun da kashin da wace duka sai ya fito. Kenan idan kashin ya fito, mi za a yi masa? Sai a wanke sa, a tsaftace sa, sai a masa mi, sai a masa arwalla. Wa in wudi'a wudu'a as-salati fa hasna, in ai masa arwalla irin ta sallah to taki abun mai kyau ne. In an yi arwalla irin ta sallah ba ne mai kyau, saboda ko wankan janaba ba ko wani wanka ba ne ake yin arwalla a cikin sa ko? Mun bayyana? To ya ake masa arwalla? An kawo masa ruwa, an matsa cikin sa. To shine ana buƙatar alal aqal wajen wanka mamacin gawa mutum guda huɗu. Eh, alal aqal mutum guda huɗu in babba ne, guda yana ɓangaren kai, guda yana ɓangaren kafafuwa, guda kuma yana zuba ruwa, guda yana wankewa. Mun bayyana? In kuma yana da jiki, to ana iya ƙara na biyar, saboda wajen musamman wajen kai da a wajen abu ne shahi gabansa, to ana iya samun wanda zai tallabo sa kenan ko, sai a ƙara iri da aka yi manzon Allah wanka mutum guda biyar, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kowanne da aikin sa, ba ko ba rikici ake wajen wanka ai kaza. Shi wanda zai yi wankan ya zamanto ya san yadda ake yi. Su biyu wayancan guda ko can kafa ko guda ko can kai, shi kuma guda aiki sa kawai zuba mu wancan ruwan. Ina fatar mun fahimta. To kuma suwa suka cancanta su yi mutum wankan gawa? Shari'a abin ta karantar shine wasiya, ana aiki ne da wasiya. Idan mutum kakin ya rasu yayi wasiya cewa in na mutu wane yayi min wanka, to shi shine yafi dacewa, huwa aula bizalika. In ko babu wasiyar, to fal aqrab wal aqrab, makusanta. Makusanta kuma ya zance makusanta, ana zance masu cin gane mutum ba ɓangaren ubanka kenan, mahaifi, yanne, kanne, kanan baba ko baba, su ne wani al aqrab. Ina fatar mu fahimta. In kuma babu su, to kuma amintattunka, amintattu. In babu kuma duk wanda ya sawaka, wanda zai zamanto sattar mai rihin asiri, to sai ya jibinci wannan al'amari. Ashe alal aqal mutum ake buƙata wankan gawa? Mutum guda huɗu. Biyu suna juyawa, ɗaya yana zuba ruwa, ɗaya yana gogawa. To wanda yake wanke wan ba a son ya taba fatarsa da fatar mace, sai ya sanya gab, safar hannu ko leda ko kuma wani kyallen da zai rihe hannunsa, sai ya kama mamaci ruwa. In ya kama masa ruwa, to yanzu sai ya masa arwalla, ya wanke masa hantafin hannaye. In aka zo wajen baki, ba a sa ruwa a bakin mamaci. Mi za a yi? Sai a nemo kada abduga, sai a goga masa. Ba a sa ruwa a nan, ba a buɗe bakin, a kawai goga kada za a yi a saman bakin, an wuce wurin. Ba a sa ruwa a kunne, eh, ba sai an jika ba, ta wadatar. Eh, in ta ji tana cikin ai kuma duk da za a yi sai ta jika, saboda hannunka da dayi baya la yaduru zalika. In aka wanke baki, wajen kunne shi ma ba a sa ruwa, ba a sa ruwa a nan. Ba za a kwalkwala masa ba, za a shafa masa za a yi. Idan aka yi masa arwalla, to sai a dawo sai a ya wanke masa ɓangaren dama. Har yau dai al'aurar tana rihiba bai gani, amma zai iya sanya hannunsa ciki ya wanke ke ya biya ya wuce. Ina fatan fahimta. Bangaren dama tun daga sama har ƙasa. In ya ida sai a juyo da shi ɓangaren hagu, shi ma wannan ɓangaren ya wanke masa. To in ya ida wannan, to an kare wanka na farin. Wanka na biyu haka za a yi, wanka na uku ma haka za a yi. Mun gane? Abu ne ba mai sauƙi. Wa alaikum assalam. Ta ina yadda ake fara shine aka masa tsarki, ai masa tsarki, a wanke masa daga cibiya zawwa guwayya. In aka wanke, sai a wanke masa hannayensa. In aka wanke hannaye, sai a shafa baki da maka fada, ai masa irin yadda ake arwalla, banda sa ruwa a baki da kunne. In aka yi da wannan, to sai a wanko daga kansa, daga kai gaba ɗaya har zawwa bankotekinsa na dama, duka sai a wanke.
Gaba dai har ƙasa har zawwa kafafu nan, shi ma sai a wanke shi kila an kare masa wankan.
Cikin bayani kun ce za a iya dafa ciki.
A mata take, eh.
Kenan daga baya ya kamata a fara wanke ko?
A kafin a fara masa wankan za a matsa cikin. Tun gabanin a fara yin wankan za a matse sa. Ina ba ta mafahimta. Malik ya cewa walaysa biwajibin, yin arwalla wajen wankan gawa ba wajibi ba ne. Wa yuqlabu li janbihi fil ghusl ahsan, ana son a juya sa a ɓangaren sa, shine mafi soyuwa. Wa in ujlisa fadhalika wasi'un, in kuma aka zaunar da shi ma aka dan dago shi har yayi kamar zaune, shi ba kwance ba, mace fadhalika wasi'un, wannan ma yayi daidai ba laifi. Jama'a mun bace karatun ko? A taƙaice ne yadda ake magawa wanka kenan. Wa alaikum assalam.
Iya ko ta kibla wadda kamata a ce yana kallo?
Babu wata, babu ba haddada cewa dole sai an kalli alqibla ba ko cin a babu shi, kawai abin da ake da buƙatar ai masa wankan dai. Inda ake zancen alqibla wajen yi masa sallar ne ake zancen alqibla. Malai ke cewa wala basa bi ghasli ahadi zawjaini sahibahu min ghairi darura, babu laifi ɗaya daga cikin ma'aurata ya wanke ɗaya. Idan miji ya rasu ba illa bace, ba laifi ba ne matarsa ta yi masa wanka ko matansa gaba ɗaya. In mai mace huɗu ne sai su taru, kun ga su huɗu kenan ko? An kare. An kare su huɗu sai su masa wanka. In kuma kai ta kaje ce talli tal, to sai ta nemo masu kamu, sai ta nemo masu kamu. In su biyu ne sai su nemo masu kamu dai har yau. Ina ba ta mafahimta. Duk da dai abun yana da gaskiya, yana da mi akwai yau ni kwari, akwai wuya, musamman ma ga mata akwai wuya sosai. Haka namiji zai iya ma matarsa wanka, ba laifi ba ne. Mafhum? To idan mace ta mutu garin da ba nasu ba, mace ta tafi wata gari wanda ba nasu ba, garin su ba, kuma babu wanda zai mata wanka, to waye kamata yi mata wanka? Malace wal mar'atu tamutu fi safari, matar da Allah ya wa rasuwa cikin halin balaguro, la nisaa ma'aha, babu wasu mata tare da ita, wala Makhrama min ar-rijali, kuma babu wanda yake muharramin ta a cikin maza, falyuyammim rajulun wajhaha wa kaffaiha, sai in za a wanke ta namiji da zai wanke sai ya fuskantar da ya ɓangaren ta ɓangaren dama, tafin hannunta da fuskarta. Ba laihi namiji ya mata wanka wanda ba ma muharrami ta ba, amma dai ya fuskantar da ita ta zamanto a ɓangaren dama. Sai mace kawai ya juya da ɓangaren dama, ma'ana ya kwantar da ta a daman sai ya wanke ta ba tare da ya tsaya dubin ta ba. Walau kana almayyit rajulan, in kuma namijin wanda mutum namiji ne, yammama nisa'u wajhahu, sai mata su damantar da huskarsa, wa yadayhi ila almirfaqai, da hannayensa zuwa mirfaq, in lam yakun ma'ahunna rajulun, in har babu wani namijin da zai musu wanka, ma'ana ba sai an yi yadda ake ma wanda kake da damar sa wanka ba kenan ko kuma da in aka damantar da shi, to a wannan halin ne ba a juyar da shi, haka za a yi masa wankan gaba ɗaya, ba buƙatar juyar da shi. Idan babu mata rajulun, idan lam yakun ma'ahunna rajulun, in babu namiji da zai masa wanka, yughassiluhu wala mar'atun min maharimihi, ko wata mace cikin muharramansa, fa in kanat mar'atun min maharimiha ghasalathu wa satarat awratuhu, in kuma akwai mace cikin muharramansa sai ta masa wanka ta kuma sirri al'aurarsa. Amma can fa a'a, za a yi masa wanka ne kawai haka da sai a wuce wurin, ba sai an tsira ta shige da ake tsira ta kowa ba. Zai a masa wankansa a janye kayan, kuma ba sai an abun nan kisa ba, an cire duka tufafin, an abun nan kisa ba sai an yi wannan ba. Wa in kana ma'al mayyitati zu mahramin, in akwai muharramin mace tare da ita, ghassalaha min fawqi thawbi yastur jami'a jasadiha, sai ya wanke ta daga saman tufafin da suke rihe jikinta. Ma'ana idan ya zamanto akwai wani mutum wanda ke muharraminta ne, to kuma ta mutu ba in ba garin su ba, babu wasu zai mata wanka tare da wasu mazan. Misali mace ta mutu a wata ƙasa, za a yi mata wanka, mutum guda yake muharraminta. To.
To ba a buƙatar sai an cire dukkanin tufafinta gaba ɗaya, da tufafinta za a yi mata wankan ba. In da tufafinta za a yi mata wanka, in aka zo likafanin kuma sai a janye su. Kun fahimta? Ba sai saboda su wa'annan mazan ba muharramanta ba ne, bai halitta su ga jikinta. Kaga mace ta mutu ba, amma musulunci bai yarda ba a ganta babu sutura. Ta mutu ba, ba a ba da damar a ganta ba dan tana raye. Saboda kimantawa darajar ta mace. Mun gane wannan karatun? In tana ta mutu ba kowa, in mata ne za su mata wankan haka ne. Shi ma in ya mutu babu kowa mata ne, to ba za su tira ta shi ba gaba ɗaya. Saboda baya halitta su gan shi. Idan aka samu ɗaya daga cikin family kin wanda zai yi masa wanka, amma kuma akwai wasu tawaga wadda ba nasu ba, ba muharramanta ba, to a nan ba za a cire mata dukkanin tufafinta bai da ake cirewa, ba za a cire ba. Sai a mata wankanta da tufafinta, in an zo likafani kuma wannan sai a janye. Mun gane karatun ko? Masha Allah. To yanzu an kare wanka, to yanzu sai mi? Sai likafani. In an wa alaikum assalam.
Za a iya yi ma mutum wanka daga gidan shi?
Eh, shi
Kuma kafin su yanzu ana cikin wani zamani. Sai aka kawo shi morgue haka. To ana iya yi mishi komi da komi daga gida.
Shi wannan wurin ajiyar gawaki wani abu ne wanda zamani zo da shi, a da babu wannan abu. Da haka shi wanka ba inda aka kebancewa a ce dole sai wuri kaza za a yi mutum wanka, babu shi. Inda ana buƙatar wurin da ke da dai sitira, yake da rihin asiri, wanda ba kowa ba zai gansa. Ina ba ta in aka yi maka, aka yi mutum a gida yayi, in aka yi masa a ɗakin sa yayi, ya zaman to dai akwai an sha makince, akwai an killace shi daga ganin wasu mutanen. Ina ba ta fahimta. In kuma aka bari aka je markin, shi ma yayi, ba illa bace. Malace wa yustahabbu an yukaffana almayyit fi witri thalathati aswab aw khamsatin aw sab'a. Mustahabbi ne an so awa mamaci kafani a cikin tufafi wutiri, likafanin ma ya zamanto wutiri, likafanin ma, saboda inna Allaha witrun yuhibbul witra, likafanin ma so ake ai wutiri. To an so ai masa wutiri cikin tufafi guda uku ko biyar ko bakwai, amma dai uku sun wadatar, a tsaya da mi uku. In kuma babu uku ma, to gudan ya wadatar. In gudan ma bai wadatar ba, to sai dai a yi mi wanne, sai misali ya zama to ga riga guda ce ko kuma kyalle guda ne, bai rihe dukkanin jikin mutum ba, kai ake bari da kuma kafafuwa, sai dai a bar kafafu guda sai a liƙe kai. Ai ya zo ya tabbata Mus'ab dan Umair lokacin da ya rasu, haka aka baza su ce, aka ce ai likafanin bai wadatar ba, annabin Allah ya ce a sanya ganye a life kafafunsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To sannan kuma shi likafani, haƙƙin waye kamata ya sai da kafani mutum ya mutu? Ana sayan likafani a cikin kuɗin mamaci, cikin kuɗin da ya bari, cikin nan, cikin waɗannan kuɗin ake sayarwa, ake sayar likafani. Da za a ce ana garin da ba a wa mutum wanka sai an biya kuɗi in ya mutu, to cikin kuɗinsa za a cire a biya wannan kuɗin. Ko kun fahimta? Da za a ce kabari ba a ginawa sai an saye wurin, cikin kuɗinsa za a saya masa kafin a kai aje da raba gado. Mun gane karatun? To kuma yanzu galiba shi ne kafanin ma taimako mutum ake da shi. Ya sai dai kawai ga kuma wallahi abin da ke bani mamaki da duk da su ko sai ku shekara shekaru da mutane bai iya taimaka maka sai ya wuce kawo ni kawai. Jaka ɗaya ba taɓa shiga tsakaninka da shi ba, amma kana mutuwa shi ne gaba gaba wajen kawo likawani. Tsakani da Allah, ai ji abu kamar ana Allah Allah ka mutu kenan. Eh, wannan kuma sai ka mutu kawai daga sai ga an kawo maka shinkafa a gida, sai ga ya zo da mota ya shi na a buɗe, sai buɗe mota a ɗauko a shigar da shi ciki, kowa ya kama uhu. Allah ya rufa mu da asiri. Shi yasa kowa ya tsaye da kansa, wallahi ka taimaka kanka aiki kawai malam.
Kana mutuwa komai ya kare ma. Malike cewa wa yustahabbu an yukaffana almayyitu fi witri thalathati athwab, cikin tufafi guda uku, aw khamsatin ko guda biyar, aw sab'a, ma ju'ila lahu min uzratin, daga da kuma a sanya masa na abun da aka masa na gyabto, mazan gyabto wando, akwai izar, akwai riga, akwai izar, ba a ɗinka shi likafani, ba a ɗinka sa. Yadda ake sifar likafani jama'a, na fari in aka kawo to za a rihe al'aurar mutum ne daga cibiya zan waguwayya. Nabi sai zaman to yana saman sa, shi kuma sai a rihe zaman to kamar riga ce wa mutum. Wasu malaka suna yar wuya, suna ana nan hudike shi, sai a sa mutum kamar riga, amma ba a dinke sa, sai a dan tattara sa. Na uku kuma shi ne zai haɗe dukkanin jikin mutum gaba ɗaya. An sa an rihe al'aurar, an saka waccan rigar da ake cewa an saka masa, to sannan kuma sai a saka wannan na uku, shi ne wanda zai rihe gaba ɗaya. Za a linka da mutum a cikinsa sai a daure. Wasu suna yi hadda rawani, duk da wannan baya cikin abun nan, ba dole baya cikin abun nan, ba dole ba ne. Ƙarshen kowanne fa daga cikin mu kenan fa, shikenan kawai. Duk istilkin da ake mutum ya mutu bai wuce jika 10 wallahi, duka bai kai jika 10, jika 5 ma bai kai. Eh, nawa metar kilo kawai yake? To ga ji wace 60 ko 70. To Allah ya rufa asiri. Mun bace karatun ko? Malai yake cewa wa ma ju'ila lahu min usratin, da abunda aka sanya masa na gyabto na wando, wa qamisin da riga, wa imamatin da rawani, fa zalika mahsubun fi adad al-athwab al-witri. To wannan ana kilga su a cikin adadin wutiri. Kidan ga riga ga wando ai masa, an sai arhe masa al'aurar, ga kuma riga an sanya, in an hudo, to in ba a hudo ta ba ma ba illa bace, an sanya masa. Sannan kuma ga rawani, wanda wannan rawani muka ce ba dole ba ne. Abin da yake rawani na uku wanke wajibi, na uku shine yake wajibi. Sai ma kita wa qad kuffina annabi sallallahu alaihi wasallam, an wa manzon Allah likafani, dan gatan Allah, fi thalathati aswabin, a cikin likafani guda uku, tufafi guda uku, bidin farare kyal, fari kyal ake so, ba ruwa madara madara ba, fari kyal. Sahuliyatin, sahuliya nisba ce zuwa ga wani gari, wanda wannan garin a Yaman yake, ana ce masa sahul. To daga can ake bugo wannan tisikin. Yanzu ba sai ba akwai tisi dan Zaria ba, akwai dan Abba ko wace ce, to sunan kamar sunan kumashkin ne haka, sunan farin kyallan ne haka. Udrija fihi idrajan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, da aka linke ma'aikin Allah cikin sa linkewa, a linke mutum, a linkewa, so ake a linkar da mutum ya linku a cikin sa. Allah ya rufa mu da sai ya sanya mu wani lahiya. Ma ce wala ba sa an yuqammas almayyit, babu laifi dan awa mamaci riga, babu laifi a dan hudo wuya, wa yu'ammam, kuma ai masa riga, ai masa abun nan rawani. Maza ake wa rawani ba mata ba, maza ake wa rawani, ba laifi in an yi, in ba ai ma babu laifi ba, ba dole ba ne. Wa yanbaghi an yuhannata, an so ya kamata ai masa, a sanya masa turare. Wa yaj'al haluta baina, to ina ki sanya turaren? Kawai fesa masa za a yi turaren, a ina ki sanyawa? To shine ma kamar bayani ya ce wa yaj'al al-hanut, ana sanya shi turaren, shi da al-hanut turaren ko zaman to ko miski ko kafir ko duk wani abu da ake mamumaci shi, baina akfanihi, tsakanin tafin hannu, akfan alkafin, tafin hannunsa, wa fi jasdihi, da kuma a jikinsa ma ana fesa masa turare, wa mawadi'is sujudi, da kuma huraren da yake sajada. Hurin da ake sajada guda bakwai ne, da goshi da hanci da kuma guwawu guda biyu da kuma abin nan tafin hannaye. Duka nan ana so a sanya masa. Wasu ba suna sanya almiski a hurerayin. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. To in mutun ya mutu wajen yaki, Ana masa abun nan, ana masa wanka. In mutun ya mutu a cikin yaki, ana masa wanka. Malce wala yughassalu ash-shahidu fil mu'taraki wala yusalli alayhi wa yudfanu bi thiyabihi. Idan mutun ya mutu yayi shahada a cikin yaki, a wajen yaki, to baya masa wanka. In mutun ya mutu wajen yaki, ana gyar ya mutu a can, babu zancen wankan da za a yi masa. Sannan wala yusalli alaihi, sallan ma ba a yi. Wa yurfanu bi thiyabihi, tufafin da ya mutu da su da shi ake binne sa. Haka idan mutum ya mutu yana aikin hajji, yana tsawafi, yana cikin ihrami, an kare kawai binne sa za a yi, amma za shi za a masa sallah, shi za a masa sallah. To amma wanda ruwa suka hadiye fa, shahada ce ta mako, to kauli rajihi sai a yi masa wanka kuma za a masa sallah. Mafhum? To idan mutun ya yayi wani abu da musulunci ya ce a kashe sa fa, misali mutun ne ke da mata sai yayi zina, sai aka jefe sa, to za a yi masa wanka da sallah, ko kuma mutun ya kashe kansa? Malaka cewa wai salli ala qatil nafsihi, idan mutun yayi daga kace kasa kashe kansa za a mai sallah. Wa yusalli ala man qatalahu al-imam, haka wanda liman ya tsayar ma da haddi, ya ce a jehe sa ko a kashe sa, aka fille masa kai, za a yi masa sallah. Saboda manzon Allah sallallahu da kansa yayi wannan. Wata mata ta zo wajen annabin Allah ta ce, ya Rasulullah, ta ce na yi zina, a tsira min haddin Allah a kaina, kuma amma yana da juna biyu. Sai manzon Allah ce je haki haihe kire cikin haki haihe sa. Tana haihuwa ta zo da jaririnta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, gashi na haihe abin da ke ciki na, a tsira min haddin Allah. Kusan matsalar duk wanda haddi ya kama ba a duniya, in ba a yi masa shi ba a duniya, to a kiyama sai a yi mai shi. Kun ba ji karatun? Allah zai sanya zabbaniya ta su mai shi, za a yi ratarafe kin abin da ba a yi ba a nan duniya. To ta ce a tsira mata haddin Allah, annabi ce je ki bashi nono shekara 2, ki sha da shi shekara 2. Shekara 2 ta yi ta dawo, ta ce ya manzon Allah, gashi na fidda sa, na yaye sa. Sai ma'aikin Allah ya ce ma wani sahabi, ka riƙe sa, je ka riƙe yaron. Ya ce ku jefe ta. Aka jefe ta, bayan ta mutu manzon Allah ya ce ai mata wanka, kuma shi da kansa ya ba da sallar ta. Mun bayyana haka wanda aka tsaida ma haddi, to za a mai sallah. Wa yusalli ala man qatalahu al-imam fi haddin aw qawadin, ana wa wanda liman ya kashe, al-imam jagora kenan, al-hakim, wanda alƙali yawa hukuncin kisa ɓangaren haddi ko kuma kisasi na ya kashe wani a kashe sa, shine kisasi ai ko kisasi, ka kashe a kashe ka. To in mutum ya kashe wani sai alƙali ya ce ai masa hukuncin kisa, to shi ma za a mai abun nan. Wala yusalli alaihi al-imam, amma in son samu shi alƙalin ba sai ya bai sallah ba, sai ya wakilta wani ya masa sallah. Duk da dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shi da kansa ya jagoranci abun. To me yasa malaman malaka suka ce a'a, ba a son shi sarki liman kin garin ya bashi sallah ko shi tun ai kaida ta addini da duk alƙali liman ne. Eh, duk alƙali liman ne, shine ke hukunci, shi ke bar sallah. To me yasa aka ce ba a so alƙali ba shi sallah adan? Suka ce saboda tsawatar da wasu masu hali irin nasa. Ina ba ta mun fahimta. Wala Allah shi Imamu kin yana cikin salihan bai, amma dai dalili abin da ke kauli rajihi liman zai mashi sallah, saboda me? Manzon Allah sallar da kansa yayi. Mala ce wala yutba'ul mayyit bil majmari, ba a biyar mamaci, a raka mamaci da garwoshi a wannan da furnu. Za ga wasu wuraren suna raka gawa da wuta, to ba a raka gawa da wuta. Wal mashyu amama al janazati afdalu, wal mashyu amama al janazati afdalu, tafiya gaban gawa shine mafi soyuwa. A hadisi kuma sai zo ce ittiba'ul janaizi, ko kuma ta annabi ce haqqul muslimi ala muslim khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar. Daga sai ce wattiba'ul janaiz, da raka gawa.
Nan ma yake cewa kuma wal mashi amama al janazati afdalu. To dai za mu doka. Can hadisi ya ce mana raka gawa ake yi. In ka tafi gaban mutum raka shi kai ko kuma shi ya riga ka? Eh, rakiya ne? Babu tanakudi a cikin zancen guda biyu. Abinda yake a'ala wallahu ta'ala alam, gawa ake sanyawa gaba. Eh, gawa ake sanyawa, ake sanya gaba sai a biyo a bayan ta. In ka tafi gaba babu laifi, ka tafi baya ba babu laifi. To kuma akwai wani kuskure da muke a nan nake son yin abun nan akan sa wanda za mu kwana akai insha Allah. Shine lokacin da aka ɗauko gawa sai kaga masu motoci suna tafiya sannu sannu. In aka da kuma ana gudu. Wannan ya ci karo da sunnar Manzon Allah. Ya ci karo da sunnar. A ka'ida in aka ɗauki gawa sauri ake, ba a wasa. Ba a laranti. Eh, ba annabi ce asri'u bil janazati, ku yi gaggawa ku kai ta manzon Allah. In aka laranti ayi gaggawa. Da a ka'ida in aka ɗauki gawa ba a laranti, gaggawa ake yi. In aka dawo ake sun kowa ya to a hankali saboda tunanin wa'azin fa kai ma can za a kai ka. Ina ba mun fahimta. Mun aje ke to wal Allah ni ma yanzu nan ko an jima ko gobe ko jibi ko shekara 20 masu zawa zan dai zo. To sai in fara tunanin yanzu to in ta zo min fa me na aiwatar. Ina ba mun fahimta. Shi so ake ai gaggawa a kai shi. In mutumin kirki ne kuna tsaida shi. In mutumin kirki ne kuna bata masa da lokaci ne. In mutumin banza da kuma ne ce ku ali sharri ku huta. Haka manzo Allah ya ce. Allah ya sa mu gyara wannan abun. Da ka gawa in aka ɗauko ta ba a laranti, kawai tahiya ake a riƙe a tahi. Allah ya kiyaye. In an dawo ko to kuma a to da natsuwa saboda tunanin abin da muka baro a can cewa mun kai shi mun baro, ni ma ba yanzu wata rana ni ne za a je a ajike. To me na aiwatar? Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lahiya. Abinda mun ka faɗa to gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa barakatuh. Aha.